Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da yau, barkan ku da wani lokaci, kuma barka da zuwa akan sashen Dandalin Taurari. Yau muna 25 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Wannan shirin namu na kishin ƙasa shiri ne wanda ya ƙumshi duk matashi da yake ɗan ƙasar Nijar, wanda yake cikin gida ko kuma yake ƙetare, wanda yake son ya shigo domin ya ba da gudunmuwar shi akan yadda ya kamata a kawo ci gaba a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar. Wanda suke son shigo a cikin wannan shiri da suke ƙasashen ƙetare za su iya kiran mu a kan lamba +227 88 46 66 80 19. Wanda suke a cikin gida kuma ba sai sun sa alama ƙari da 227 ba, za su iya kiran mu directement a cikin wannan shirin namu. Shi dai wannan shiri na kishin ƙasa shiri ne wanda ya shahi dukkanin wani matashi ɗan Nijar wanda yake ganin ya kamata a kawo ci gaba a cikin ƙasanmu. Mutanenmu na Nijar wanda suke tafiya a ƙasashen waje ana musu walaƙanci, ya kamata a ce sun tsaya a cikin gida saboda sun iya aiki sosai. Kenan su tsaya a cikin gida su kama aiki wanda za mu samu ƙasarmu ta ci gaba. Muna da malami na farko a cikin wannan shirin namu. Malami, assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka dai.
Muna lafiya, muna tare da wani malami.
Kuna tare da Ahmed Sani Fadama.
Ok, Amadu Fadama, kun ji kan maudu'in da muke tattaunawa. Wani ƙarin bayani za ku ƙara mana akan abin da shahi 'yan Nijar wanda suke taya Libya, Algeria, irin walaƙanci wanda suke gamuwa da shi bisa hanya?
Lalle dai shi menene muke fata mu yanzu, da farko dai za mu yi ma ƙasar mu addu'a. Muna yi ma ƙasar mu fatan alkhairi da shugabanninmu dangance da jajircewar da sun kai a kan kishi. Menene kishi? Kishin ƙasa. Da aka samu jajirtacce a cikin ƙasa wanda suka yi kishi, suna kishin ƙasar su, kuma aka samu magoya baya su ma suka biye musu. To kaga za a ci gaba. Su dai 'yan ƙasa, kowace ƙasa, to ya zamanto kowa na kishin junan, saboda mu matasan Nijar babu rago.
Yanzu malam
Babu mai ɗaukar kan shi ce.
Yanzu Malam Amadu, kamar ku da kuke yanzu a halin yanzu kuna Libya. Kamar wane irin ƙalubale kamar wanda ku kuka gani da idonku ko kuma kuka ji mutanen da misali suka tai Libya suka gamu da shi bisa hanya ko kuma a can Libya?
To yanzu ƙalubale dai wanda dai tukunni a kiran da nake sadifan da ba mu fatan dai a ce duk ɗan Nijar a ce ya ƙara masu ta wata ƙasa. To mu kiran da zan na farko, yana da kyau a buɗa mana kwantinan na mu samu fasafar, sauƙin fasafar da biza. Ko da Allah ƙadarta wani zai tafiya wata ƙasa ya samu fasafar da biza a hannun shi da sauƙi. Saboda matsalolin da ake samu a yanzu, kaga in ka taso daga Nijar, daga Agadez, to akwai wanda za a ɗauko ku tun daga Agadez, ba za ku ganin iko ba, ba za ku ganin wata gari ba ma, an ga damar daji ne za a tabiya da ku sai an shigo cikin Libya.
Wannan gaskiya ne, Malam Amadu.
Za ga wasu
Yanzu abin da muke ta fafutuka ku, Malam Amadu.
Cikin ƙasar za ka
Yanzu abin da muke fafutuka, muna ta fafutuka kamar 'yan Nijar wanda suke zuwa misali ƙetare, kamar cikin kashi 100 ɗin nan a samu ko da kashi 50 ne su zamna gida su yi aiki a cikin ƙasa. To kamar yanzu ku wacce shawara za ku iya ba gwamnati akan yadda ya kamata a ce mutanen nan ko da rabi na sun zauna gida sun yi aiki?
Yawwa. Kenan yanzu in aka samu cikin kashin ɗarin na an samu 50 suna da aikin, yanzu ga yadda dai mu dai masu shigowa ƙasashen waje nan a Libya, Alger, mu dai a nan Libya a yadda dai muka iya aikin hannu na noman rani. A wannan abun idan aka buɗa mana foraji foraji a cikin Nijar, kai sai dai wata ƙasa ta zo ta yi aiki a ƙarƙashin mu, saboda mun iya aiki na hannu.
Wannan gaskiya ne.
To yanzu da Allah ya sa aka samu foraji foraji a ƙawayya, saboda ƙawayya mu sartu yanzu ƙawayya da yawa akwai wurare. Menene tunda da an ƙare aikin damuna, mu har da an ƙare aikin damuna ba wani aikin da za ka yi matashi sai zaman rani watan nan.